Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na labaran mako, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Africa TV 3 a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 7:30 agogon GMT da ƙasar Ghana. Da farko ga muhimman kanin labaran da muke ɗauke da su. Za mu ji cewa shugaban ƙasar Nijar ya kafa sabuwar gwamnati. Yadda cutar corona ta sauya tsarin da ake bi wajen gudanar da ayyukan umara. Za mu ji cewa 'yan bindiga sun kai hari na uku cikin mako ɗaya a jihar Imo. Waɗannan da ma wasu labaran da muke ɗauke da su a cikin shirin namu a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma sai cikakkun labaran namu. A labarinmu na farko za mu ji cewa shugaban ƙasar Nijar ya kafa sabuwar gwamnati. Sa'o'i kaɗan bayan rantsar da sabon firaminista a jamhuriyar Nijar, shugaba Muhammad Bazoum ya naɗa membobin sabuwar gwamnati mai ministoci 33 a ƙarƙashin shugabancin Ahmadu Muhammadu. Tuni 'yan ƙasar suka fara tufa albarkacin bakinsu akan yadda suke kallon abin da suke kira sabuwar tafiyar al'amuran mulki a faɗin ƙasar baki ɗaya. Sakataren gwamnatin jamhuriyar Nijar Abdu Dan Galadima ya gabatar da wata sanarwa mai ɗauke da sunayen ministocin gwamnatin Firaminista Hamadu Muhammadu mai mambobi 33 maza da mata, abin da ake ganinsa a matsayin wani matakin share fagen shimfiɗa sauyi a wannan ƙasa idan aka yi la'akari da gwamnatin da ta shuɗe mai ministoci sama da mutum 40. A cewar mai kare muradin jam'iyyar PNDS tarayya wato Muhammad Abdulkadir, matakin takaita yawan ministocin a sabuwar gwamnatin alama ce ta soma cika alƙaluman da Bazoum Muhammad ya ɗauka a jawabin bikin rantsar da shi a ranar Juma'ar nan da muka yi bankwana da ita. A wani labarin za mu ji cewa cutar corona ta sauya tsarin da ake bi wajen gudanar da ayyukan umara. Annobar cutar corona ta kawo sauye-sauye da dama a fannoni daban-daban na rayuwa tun bayan bullar ta fiye da shekara guda da ta gabata. A iya cewa ta sauya yadda ake gudanar da al'amura na yau da kullum, kama daga tafiye-tafiye da gudanar da ayyukan ofis da taruka da karatu da dai sauransu. Ba a bar ayyukan ibada a baya ba, domin kuma annobar ta sauya yadda ake gudanar da sallah a masallatai a faɗin duniya, musamman a lokacin da take kan ganiyarta. Sai dai ta kai an daina yin sallar jami'a, an daina gabatar da salloli da dama, kuma da aka koma yin sallah a masallatai sai aka daina haɗa sau. Wannan kuma har a manyan masallatai na Makka da Madina, waɗanda a wata gaba sai da aka rufe su kuma aka daina yin salloli a cikinsu baki ɗaya. Baya ga sallah, sauran nau'ikan ibada kamar ɗawafi ma da duk an dakatar da yin su a wannan lokacin. A yanzu da aka sassauta dokokin cutar corona dangane da taruwa a wuri guda, hukumomin masallacin na Ka'aba sun ƙirƙiro sabbin hanyoyin gudanar da ayyukan ibada da suke gani za su takaita yaduwar cutar a tsakanin masu ibada na bana. Ga wasu daga sauye-sauyen da aka samar don gudanar da ayyukan umara a jihar a ƙasar ta Saudiya, manhajar da ake ba da damar shiga masallaci a yi sallah a faɗin ƙasar baki ɗaya. A ƙarshen shekarar da ta gabata ne ma'aikatar hajji da umara a Saudiya ta sanar da samar da wata manhaja da za ta baiwa maniyata damar yin sallah a masallacin Ka'aba da shiga Rauda, wato kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ƙasar ta Madina. A amfani da manhajojin guda biyu masu suna Eatmarna da Tawakalna wurin tanadin gurbin yin sallah a masallatan da kuma shiga Rauda baki ɗaya. An sauke manhajojin ne a kan wayoyin hannu, kuma hukumomi sun ce suna taimakawa maniyyata tsara aikin umararsu a yayin da annobar corona ke ci gaba da yaɗuwa a duniya baki ɗaya. Ana tsara yadda za a yi ziyara da salloli a masallatai biyu na Makka da Madina dangane da yawan mutanen da hukumomin suka amince da su, inda za a tabbatar kowa na cikin tsaro da kiyaye dokokin cutar a faɗin ƙasar. Haka kuma manhajar na bayyana cewa amfani da ita damar sanin inda ya yi mu'amala da wani mai ɗauke da cutar. Sannan ana amfani da manhajar A wurin shiga otal da shaguna a faɗin ƙasar baki ɗaya. Kafin mutane su shiga, dole ne manhajar ta tabbatarwa mahukunta cewar baya ɗauke da cutar corona a lokacin da yake shirin shiga wannan gurin baki ɗaya. A wani labarin za mu ji cewa 'yan bindiga sun kai hari na uku cikin mako ɗaya a faɗin jihar Imo. Wannan hari na zuwa ne kwana guda bayan naɗa sabon muƙaddashin shugaban 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba, wanda ya maye gurbin Muhammad Adamu. 'Yan bindigan sun sake faiwa wani ofishin 'yan sanda a jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya, inda suka sake kashe mutane da ake tsare da su. Maharan sun kai harin kuma sun kuma yi garkuwa da wani ɗan sanda da ya fitar da rahotanni na ke nuna faruwar wannan al'amari. 'Yan bindigar sun kai harin ne a hedikwatar ofishin 'yan sandan da ke Biri a ƙaramar hukumar Baitoli da safiyar Alhamis a jihar ta Imo. Rahotanni a Najeriya sun ce 'yan sandan da ke hedikwatar sun yi ɗauki ba daɗi da maharan, amma sun fi su saboda muggan makamin da 'yan bindigar ke ɗauke da su a lokacin da suka kai harin a jihar ta Imo. Bayanai sun tuna cewa baya ga sace ɗan sandan da aka kai hari a lokacin, an kuma jikkata wasu jami'an tsaro mutum biyu a ofishin na 'yan sandan da ke jihar ta Imo. A wani labarin da muke ɗauke da shi, za mu ji cewa sabon sufetan janar 'yan sanda ya fara aiki. Sabon sufeta janar na 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya fara aiki tare da shan alwashin fuskantar kalubalen tsaro iri-iri da ke addabar ƙasar, yayin da waɗansu lauyoyi ke kalubalantar naɗin da aka yi masa. Usman Alkali Baba, wanda ya ce zai jagoranci rundunar 'yan sanda mafi girma a Afirka a daidai lokacin da Najeriya ke cikin halin tsaka mai wuya duba da irin taɓarɓarewar tsaro da ake fama da ita a faɗin ƙasar baki ɗaya. Ya ce kamar daga aikar 'yan ta'adda, 'yan bindiga, masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa ya zuwa masu rajin ɓallewa daga Najeriya da masu sauran manyan miyagun tsarin laifuka na nuna cewa akwai aiki ja a gabansa. Amma ya ce da irin zakakuran jami'ai da ake da su a rundunar, to za a yi aikin shawo matsalolin da ake fuskanta a faɗin ƙasar baki ɗaya. Idan muka je ga wani labarin, za mu ji cewa haramtattun makamai sama da miliyan 6 ke yawo a Najeriya, in ji Abdulsalami Abubakar. Tsohon shugaban Najeriya Abdulsalami Abubakar ya yi shelar cewar yanzu haka akwai haramtattun makaman da ke hannun jama'a waɗanda bai dace a ce sun mallake su ba, suka kai kimanin miliyan 6 a sassan ƙasar nan baki ɗaya. Yayin da yake tsokaci wajen taron masu ruwa da tsaki kan zaman lafiyar Najeriya, tsohon shugaban ya ce karuwar makamai sun daɗa zafafa matsalar tsaro da suka addabi ƙasar, waɗanda suka yi sanadiyar halaka rayukan mutane sama da mutum 80,000. Abdulsalam ya ce matsalolin tsaron da suka addabi Najeriya a yau suna da yawa sosai, inda suka hada da rikicin Boko Haram da 'yan bindiga, barayin shanu da masu garkuwa da mutane, da talauci da masu buƙatar raba ƙasa, ga kuma yunwa sakamakon hana manoma zuwa gonakinsu, abinda ya jefa mutane cikin faɗin cikin kuncin da ake ciki a daidai wannan lokaci. Tsohon shugaban mulkin sojan ya ce ba a baiwa hukumomin tsaro kuɗaɗen da ya dace su gudanar da ayyukansu ba, kuma kowa ya san ba za su iya aiki a wannan zamanin ba tare da samun makamai masu inganci ba, in ji Abdulsalami Abubakar. Sannan ya kara da cewa Abdulsalam ya ce fatar da suke yi ita ce Najeriya ta zamo hanyar shawo kan waɗannan matsaloli ta hanyar tuntuɓa da kuma sauraron shawarwari waɗanda za su taimaka wajen ƙarfafa wa jama'a gwiwa. Tsohon shugaban ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na da labarin taron da suke yi kuma ya bayyana goyon bayansa a kai. A nashi jawabin, tsohon shugaban ƙasar Janar Yakubu Gowon ya buƙaci al'amuran ƙasar da suka kauɗa bambancin addini da ƙabila da kuma siyasa domin taimakawa wajen shawo kan waɗannan matsalolin da suka sha kan ƙasar baki ɗaya. Idan muka je ga wani labarin, za mu ji cewa sabon sufeta janar na Najeriya ya ba da umarnin kamo mayaƙan IPOB.
An tura jami'an tsaro zuwa Imo domin tabbatar da tsaron Abdulrahman Gambo Ahmad. Babban Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu ya baiwa kwamishinan 'yan sandan jihar Imo umarnin zakulo 'yan awaren IPOB da suka kai hari cibiyar 'yan sandan jihar tare da kuɓutar da fursunoni kusan mutum 2,000. Kakakin 'yan sandan Najeriya Frank Mba ya ce an kuma tura ƙarin 'yan sandan kwantar da tarzoma zuwa jihar domin tabbatar da tsaro biyo bayan harin mayaƙan na IPOB masu ɗauke da muggan makamai. Masharhanta kan lamuran tsaro irin su Muhammad Indabawa, tsohon kwamishinan 'yan sanda a Najeriya, ya bayyana cewa lamuran sun daɗa lalacewa a ƙasar tunda har ana iya ƙaddamar da jerin hare-haren kan jami'an tsaro a yanzu haka. Ya ƙara da cewa inda za a iya wa 'yan sanda haka, to waye kuma ya rage kuma a je a samu sojoji a yi musu abin da aka yi musu? Abin sai dai a yi ta addu'a kawai. Ni ban san me ke faruwa ba, in ji Indabawa. A labarinmu na gaba za mu ji cewa mutane 40 sun mutu a sabon rikicin da ya barke a Darfur da ke ƙasar Sudan. Wasu mazauna yankin Darfur da rikici ya raba da gidajensu yayin da suke isa sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam da ke arewacin Darfur. Wasu mazauna yankin Darfur da rikici ya raba da gidajensu yayin da suke isa sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam da ke arewacin Darfur. Rahotanni daga ƙasar Sudan ce ta akalla mutum 40 suka mutu sakamakon wani rikicin kabilanci a yankin Darfur da ke fama da tashin hankali, yayin da wasu mutum 54 suka jikkita a garin El Geneina. Bayanai sun ce an gwabza fada ne a ƙarƙashin makon da ya gabata a garin da ke kusa da iyakar Chadi, kuma har zuwa jiya da safiyar ana jin amon bindigogi na tashi yayin da ake hango hayaki. Ƙungiyar likitocin yankin ta ce ta karɓi gawarwaki akalla da mutum 18 da marasa lafiya 54 waɗanda ke karɓar magani a asibitin koyarwa na El Geneina. Wasu mata da rikicin ya raba da muhallinsu a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke yankin na Darfur. Wasu mata da rikicin ya raba da muhallinsu a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke yankin Darfur. Wannan dai ba shine karo na farko da gwamnan da gwamnan mutane ke rasa rayukansu sakamakon barkewar rikici a yankin El Geneina da ke yankin Darfur a ƙasar Sudan, inda a farkon wannan shekara rikicin kabilanci ya yi sanadiyar rayukan mutane kusan mutum 80. Rikicin da ya barke tsakanin 'yan kabilar Masallit da Larabawa makiyaya a garin El Geneina na zuwa ne makonni 2 kacal bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Afirka suka kawo ƙarshen aikin kiyaye zaman lafiya da suka shafe shekaru 13 suna yi a yankin na Darfur. A ranar 31 ga watan Disamban da ya gabata ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo ƙarshen aikin kiyaye zaman lafiya da take yi a yankin Darfur bayan shekaru 13. Wata majiya kusa da majalisar ta ce an kashe kusan mutane 20 daga cikin maharan kusan mutum 100 bayan kwashe sa'o'i 3 ana fafata lokacin da 'yan bindigar suka kai hari a sansanin. Maharan sun kai hari ne a sansanin sojin Chadi da ke aiki a ƙarƙashin majalisar, abin da ya yi sanadiyar kashe mutum huɗu daga cikin dakarun. Kakakin sojin majalisar Muhammad Sali Annadif ya ce sun kidaya gawar 'yan bindigar da suka kashe kuma sun zarce mutum 40, cikinsu har da Abdullahi Eji Albaka na hannun daman shugaban 'yan tawaye Iyad Ag Ghali. A nan shirin namu ya zo ƙarshe, sai dai kafin mu karkare ga wasu daga cikin mahimman kanin labaran da muka ji. Mun ji cewa shugaban ƙasar Nijar ya kafa sabuwar gwamnati. Za mu ji cewa corona ta sauya tsarin da ake bi wajen gudanar da ayyukan umara. Za mu ji cewa sabon sufeta janar ɗin 'yan sanda a Najeriya ya kama aiki. Duka duka a nan shirin namu zai ɗiga aya. A madadin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo muku a daidai wannan lokaci, ni Muhammad Sunusi nake cewa mu kasance da ku a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.